Ambata kazzabat qaumu Lutin bin nuzur, wato mutanen Annabi Lut sun ƙaryata manzanni masu gargaɗi, wato Annabi Lut kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna arsalna alaihim hasiban, sakamakon barnan da suka yi mun aiko musu da tsakon kwani wanda suke jifansu, illa ala Lutin, sai dai wato iyalan gidan Annabi Lutu, wato ƴaƴansa guda biyu kenan, domin har matarsa da yake kangararriya ce bata tsira ba, saboda gata ƙarƙashin babba amma ba ta aiki da darajar wannan babba ba, kamar yadda matar Annabi Nuhu alaihi salam ita ma tana ƙarƙashin babba, amma wannan daraja ta babba bata amfanar da ita ba. To ita ma matar Annabi Lutu ta shiga cikin hallaka, an tsamar dai da Annabi Lutu da shi da 'ya'yansa. Allah ya ce najjaynahum bi sahar, mun tsamar da su, mun tsallakar da su daga wannan azaba a lokacin sahur, wato wajen lokacin sahur kenan. Allah ya ce wannan abin da muka yi musu ni'imatan min indina, hakan muka so, azaliya kenan, haka muka so su yi aikin alhairi mu tsamar da su, domin kullum min indillah kenan. Wato an duba al'amari, hakikatar amri, Allah ne yake da komai, amma yana bayyanar da abubuwa na mazahiru. Shi yasa wannan tsamarwa da yayi wa Annabi Lutu da ƴaƴansa mata guda biyu, Allah ya ce wannan fa ni'matan min indina, ni'imar da Allah ya maka, in ka gode wa Allah sai ya ƙara maka, ya tabbatar ma da wannan ni'ima, saboda ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Wallahi idan kun gode zan ƙara muku, amma idan kun yi butulci lalle azaba ta mai tsanani ce. To a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar wa da Annabi Lutu da 'ya'yansa cewa wato sakamako ne ga duk wanda ya gode, shine an umana, wanda ya gode ne wa ni'imominmu, wa huwa mu'minun, shine mumini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a ayar da malam ya ja, Allah ya ce wa laqad anzarahum. Wannan abin da aka yi mutanen Annabi Lutu ba fa wai an musu azaba ne kawai dan bai sani ba, an gaya musu. Allah yana da wata ka'ida, yana cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan, kuma kasance muna yin azaba ba har sai mun aiko ma'aiki dan gargaɗi ya ce haza halalun wa haza haramun, yayi bayani. Allah baya yin azaba wato a ce bagatatan, a'a, sai ya kawo alama, kamar yadda a kowane lamari na Allah sai ya kawo wani alamomi sannan abu zai zo. Babu yadda za a yi kuna cikin rani, tsakiyar rani, kawai ku kun koma tsakiyar damana, ba a haka. Sai an samu juyawar iska, juyawar iska ta juya wani guri, a samu alamomi lalle ga hadiri nan yana haɗuwa yana bajewa, ga hadiri nan yana haɗuwa yana bajewa, alamar mai gyaran gida yayi, mai gyaran ɗaki yayi, masu kwasa kwata su yi, domin kada damuna ta same su bagatata. To haka sunnan Allah take. Haka idan lokacin sanyi ya to, alamu za su dinga juyawa cewa alamar sanyi ya to. Haka idan lokacin zafi ya to, alamu ne. Saboda wannan ka'ida dai ta makon na mu'azzibi na din, a kowane lamarin Allah a hankali yake sanarwa da bayi. Haka hatta cikin lokacin damuna din, idan ruwa zai zo za ka ga alama. Akwai alamomi na mai ido da kunne da kuma wato hankali, kamar hadari inda rana ne, mai ido zai ga hadari, alama ruwa kenan. Idan da daddare ne, mai ido ko da kurma ne baya ji, makaho an ba shi alamar da zai gane hadari fa yana tafi. Abin da zai ji, zai ji rugugugugu, zai ji da kunnensa. Kaga an sallama makaho. Wannan ka'ida ta mako na mu'azzibina, duk da dai ruwa ba azaba ba ne, amma kowane abu Allah yana yin alama. Makaho me zai ji idan hadari ya to? Abin da zai ji, tsawa zai ji cewa akwai alamun hadari. Shi kuma kurma tunda ba zai ji tsawa ba, me zai gani? Zai ga walƙiya falau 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 inda daddare ne. To wannan alamomi ne. To waɗannan wato kafirai waɗanda aka hallaka su, wannan ƙa'ida Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce walaqad anzarahum. Haƙiƙa fa Allah, wato Annabi Lut yayi musu gargaɗi. Anzarahum fili madi ne, yayi musu gargaɗi, kin yadda suka yi. Baɗashatana, me ya gaya musu? Ya gaya musu akwai kamun azabar Allah, amma ba su yadda ba, tunda su ba su ga Allah ba.
Amma shi na Allah ne, ya san Allah, ya san aikin da suke barna shi. Ya yi musu gargaɗin baɗashe tana, tunda ya ce inna baɗasa rabbika la shadid, hakika dankar Ubangijinka mai tsanani ce. To Allah ya ce a nan lalle ya yi musu gargaɗin dankar azaban mu, fatamarau, sai suka yi ja'in ja, suka yi shakku bin nuzuri da gargaɗin mai gargaɗi, shine Annabi Lut din. Wato an musu gargaɗi suna ganin ai wannan din ma wata magana ce wadda ba gaskiya ba ce. Kamar yadda a yanzu da yawa waɗanda za a ga suna da'awar musulunci amma ayyukansu suna fassara kamar ma ba su yadda za a mutu ba, kamar ma ba su yadda za a tashi ba in an mutu, kamar ma ba su yadda akwai lahira ba. To wannan al'amari Alƙur'ani gaskiya ne. Duk abin da kaji Alƙur'ani ya faɗa gaskiya ne. Haka duk abin da kaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi gaskiya ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر.
A jiya mun ce a lokacin da mala'ika Jibril ya zo da shi da Mika'ilu a sigar samari, su kuma mutanen Annabi Lutu kullum burinsu su ga yayi baƙi su zo su wulaƙanta shi a cikin baƙi. Shi yasa wulaƙanta baƙo babban zunubi ne. Shi sa annabi ya gargaɗi akan wannan. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu, wanda duk yayi imani da Allah da ranar lahira ya girmama baƙonsa. To su waɗannan mutane kafirai na mutanen zamanin Annabi Lutu, babban burinsu su ga Annabi Lutu yayi baƙi su zo su wulaƙanta baƙo su ci mutuncinsa. To yau sai ga baƙi waɗanda waɗannan baƙin su kuma sun fi ƙarfin kowa, domin mala'iku ne da suka zo. Kamar yadda muka yi bayani a jiya, matar Annabi Lutu duk lokacin da ta ga baƙin nan sun zo, tana yin wani sayinin, wani alamomi take yi cewa waɗannan fasikai yau fa ga baƙi sun zo. Saboda haka da suka zo, walaƙadara wa duhu, sun zo sun nuna buƙatarsu, sun nemi buƙatarsu dangane da baƙin Annabi Lutu, shine an bai fihi, sun nemi buƙatarsu a gurinsa dangane da baƙinsa, wai ya tashi ya bar su, za su zo su yi lalata da waɗannan baƙi ta ƙarfin tsiya. Hankalin Annabi Lutu ya tashi kamar yadda karatu ya gabata. Mala'ika Jibril sai ya kyara masa ya ce kakka damu, mu ba mutane ba ne. Wato kamar yadda muke cewa kowa ya gangaro ka bar shi ya kawo, shine abin da ya afku. Saboda haka sun yi wannan buri wai ya ƙyale su da su da waɗannan baƙi. Wasu na zuwa, mala'ika Jibril sai hure idansu, shine faɗa masana a ayunahu, sai muka shafe idanuwansu. Mala'ika Jibril ne ya hure idansu gaba ɗaya sai suka makance. Kaga in ido aka shafe ido, ai dukkanin rigimar ɗan adam ta kau. Duk fitinan mutum da tashin jijiyar wuyarsa da ta da karan hanji da ta da karan hancin sai dinga cewa ko sama da ƙasa za ta haɗe. Ka ji faɗan adam da fitina. Kyakkyawan tsawa ya ji fita zai a guje, da ya ji rugugu fita zai a guje. Amma ɗan adam ya kai da fitina ya ce ai shi ko sama da ƙasa za ta haɗe, bai taɓa ganin cewa ta haɗe ɗin ba. To ido yana taka rawa a wajen fitina. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya je yaƙi ya ɗebi ƙasa ya watsa a idan kafirai. Allah yake ambaton wannan wa ma ramaita idza ramaita walakin Allah rama. Ba kai kai jifa ba a lokacin da kai jifa, bari dai Allah ne ya jifa. Saboda ɗan adam yana da matuƙar fitina idan yana gani, amma da zarar an kawar da ganinsa kuma sai a zo a kame shi. Shi yasa ma'aikatan tsaro suna da wannan dabara. Waccan hikima ta sai na Rasulullah da mu'jiza ta ƙasa da ya watsa, ta nan suka gano barkonon tsohuwa. Duk fitinan mai fitina da an harba masa barkonon tsohuwa sai kuma duru-duru sai zuwa kama shi. Saboda haka su ma waɗannan kafirai na zamanin Annabi Lutu, me Allah ya ce a nan? Abin da ya faɗa wannan aikin ya faɗa masana a ayunahu, sai muka shafe idanuwansu. Domin tun da mun shafe idanuwansu to ai ba su da wata katakus kuma, saboda su za su wulaƙanta baki. A ayunahu fa zuqu azabi wa nuzur, ku ɗanɗana azabata da kuma gargaɗin da ne muku ba ku ji ba.
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر.
Wannan azaba yaushe ta zo musu? Walaƙadar sabbahum bukuratan, Ina fa'ilinka? Shine walaqad sabbahum azabun mustaqirrun bukratan. Shine karatun. Wato walaqad sabbahum azabun mustaqirrun, walaqad haqiqa azabun mustaqirrun, azaba dawwamammiya ta bala'i, sabbahum ta yi musu sammako, ta yi musu asubanci, kamar yadda Alqur'ani ya faɗa. Faruqu azabi wa nuzur, shine ƙarshen wato ɗaya aya. Lalle ku ɗanɗana azabata da kuma sakamakon gargaɗin da nasa annabi na ya muku kuka kunnan kashi.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Wannan sura kamar da muka faɗa a jiya, duk lokacin da ta faɗi annabi da al'ummarsa, idan ka ji an maimaita walaƙad yassarnal qur'ana lizikri fa hal min muddakir, ma'anarsa a tarjama, Larabawa da ku da sauran al'umma manzo Allah, in kunne ya ji jiki ya tsira, to an sallami wannan kissa sai a fada ta wani kuma. Ita ce ka'idar wannan sura. Duk sanda ka ji Alqur'ani ya maimaita, saboda haka idan hadda kake nema sai ka lissafa annabawa. Idan ka lissafo annabawa tun daga annabi Nuhu, da an gama kissar annabi Nuhu, in kana da larabci to jefa ƙarshen kissar wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir, wani annabi kuma zaka shiga. Daga nan an gama, kaga zaka iya lissafa adadin ta a ciki. To saboda haka fassarar ta ko tarjamar ta, in kunne ya ji jiki ya tsira. Hakika mu dai mun yassare wannan alqur'anin, kowa idan ya karanta, ana fassara shi da Hausa, ana fassara shi da Turanci, ana fassara shi da Yarabanci, ana fassara shi da Ibo, da Koro, da Mada, da Jukun, da Angas, da Arago, da sauransu. Duk da yaran da ka sani ana fassara alqur'ani. Idan an fassara za ka ji ka gane, sai dai kunnen kashi. Haka a ɓangaren haddacewa, Bahaushe yana haddacewa, Kanuri yana haddacewa, Bafulatani yana haddacewa, Bature yana haddacewa. Kowane yare idan ya nemi haddar Alƙur'ani, Allah yana baiwa wannan yarurruka, ko da ba kowa ne ya sama ka ba, amma a cikin ƙabilu duk waɗanda suka nema da Ƙur'ani Allah yana ba su, saboda taisiri da Allah ya yi wa Alƙur'ani. Allah kullum ƙara sauwaƙe hadda Ƙur'ani yake yi. Domin a zamanin manzo Allah, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, sahabbansa a gabansa mutane nawa ne suka haddace Alqur'ani? Mutane tara ne. Amma yanzu mahaddatan Alqur'ani a cikin al'umma manzo Allah tara nawa ce? Tara bila adadin ce. Falja alan hibza kitabikal karimi, a zamanin ake yi. Falja alan hibza kitabikal karimi karamati ila liqa'ikal azimi shauqi wa hubbi fika la yashfi suwa hululi warta halifi. To Allah ya kawo yassare Alqur'ani da karanta shi, da haddace shi, da fassara shi, da ɗaukan ma'anoni da ilimi na science na Alqur'ani. Duk Allah ya kawo wannan a zamani. Saboda haka Allah ya ce walaqad yassarna alqur'ana, haqiqa mun yassare, mun sauke wannan Alqur'ani lizikri, dan karantawa, dan fahimta, dan aiki da shi. Fa hal min muddakir, shin akwai wanda koye zai wa'astu a cikin waɗannan Larabawa wanda muke gaya musu Alqur'ani, ko ku a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Allah sai ya biye wannan kissa ta Annabi Lutu da wace kissa kuma?
ولقد جاء آل فرعون النذر.
Walaqad haqiqa jaa ala fir'auna an-nuzur. An-nuzuru manzanni, gargaɗi, manzo mai gargaɗi. Jaa ala fir'auna, ya zo wa fir'auna. Nan ala fir'auna da jama'a sa gaba ɗaya ke nufi. Wato mai gargaɗi ya zo. Idan ka ce waye abokin gwagwarmayar fir'auna? Annabi Musa, wanda shi sunansa ma ya fi yawa a cikin Alkur'ani fiye da sauran annabawa manzanni. Allah tabaraka wataala yana ba da labari a cikin wannan sura cewa lalle mutanen fir'auna da fir'auna masu gargaɗi sun zo musu.
كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
Yaya aka yi da fir'auna wanda Alkur'ani ya cika da kissarsa, wanda tun kafin haihuwar Annabi Musa ya yi mafarki gobara ta zo ta ƙone masarautarsa, ake bokaye suke ba shi labarin za a haifi wani ɗa daga cikin Bani Isra'ila, wanda su Bani Isra'ila idan aka ce Isra'ilu ana nufin Yaqubu, ai shine Isra'ilu, fassararsa bawan Allah, kamar a ce Abdullah shine Isra'ilu. Annabi Yaqubu wanda yake dan Annabi Ishaqa ne, Annabi Ishaqa dan Annabi Ibrahim ne. To wannan ƴaƴa na Annabi Yaqubu Akwai Annabi Yusuf a ciki, wanda sura ce guda ta musamman akan maganar Annabi Yusuf, maganar wato taurari da ya gani guda 11 da rana da wata suna zuwa suna dukawa a gabansa. Ya gaya babansu, sai mahaifin nasa ya faɗa, Annabi Yaƙub yake cewa kada ka ba da wannan labari ya kai ɗana a bisa ragowar 'yan uwanka guda 11, saboda duk wanda Allah zai masa baiwa da ɗaukaka, da zarar an hango wannan ɗaukaka, to fa sai illa masha Allah tsakaninsa da al'umma. Haka Allah ya yi al'umma. To daga ƙarshe dai abin da ya afku ya afku, aka tafi da Annabi Yusufu kiwo, da suka zo suke cewa ka ba mu a ɗan uwanmu mu je kiwo da shi, ya sha iskar daji kuma ya yi wasa. Sai Annabi Yaquban yake gayyato da kansa, wata kalma da ake faɗa gayyato, sai ce ni ba wai in ba ku Yusuf nake jin tsoro ba, abin da nake fargaba kada ku tafi da shi ku je ku shagalta cikin kiwon ku kuma kura ta cinye shi. To kaga ba su ƙofa kenan. Saboda haka da suka tafi kuwa suka jefa shi a rijiya kamar yadda Alkur'ani ya nuna, kuma suka dawo cikin bayan sallar isha suna kuka suna cewa ai mun tafi mun bar Yusuf a gurin kayan mu, shikenan kura ta cinye shi. Ko da yake dai ba ma za ka yarda ba ko da da gaske muke. Ahab, kaga magana kenan ai. Ai wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqina nake son kawo aya ce ai. Na kawo abin ne wato saboda yadda mana abin da za mu dora ne. A dai ana ayi halin dai Annabi Yusuf an je ya zama Misra, abin da zai afku ya afku. To ƙarshe lokacin da mahaifansa suka dawo da ƴan uwansa, shi Annabi Yusuf ya zama wani ministan gona, babban mutum. To a nan ne dalilin zaman Bani Isra'il, ‘ya'yan Annabi Yakubu, nan ne asalin zuwansu su zauna a garin Misra. Amma garin Misra ba garinsu ba ne, Misra garin Kibdawa ne. To shi Fir'aun wato sunan sarauta ce, duk wani sarki da yawo sunansa Fir'auna, Fir'auna na lokaci kaza, Fir'auna na lokaci kaza. Kamar mu a nan Hausa, duk wani basarake da zai hau gidan sarauta sunansa dai sarki, ko da yana da sunan yanka zai zama sarki ne, sarki na ɗaya, sarki na biyu, har zuwa dai yanda ake lissafawa. Saboda haka bokaye sun gaya Fir'auna cewa za a haifi wani abun haihuwa a cikin Bani Isra'ila, kuma shine dalilin tafiyar mulkinka. Kuma ya yarda da bokayen, kuma sun buga sun gaya masa, kuma Allah ne ya haska musu, kuma sai an yi. Amma shi yana ganin yana da wata dabara da zai iya tserar da kansa kada mulkinsa. Kasan ɗan adam da musibar son mulki. Alƙur'ani yana da wato balagar iya zance, saboda zancen na Allah ne. A wajen maganan mulki a ɗan adam, Allah ta yi ƙulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u. Ka gaya musu Allah mamallakin masu mulki, tutil mulka man tasha'u, kai kake ba da mulki ga wanda ya so. Shi mulki Allah ne yake ba da shi ga wanda ya so. Duk wanda kaga ya samu mulki, waye ba shi? Allah. To ba ta yi wata akuzul mulka min man tasha'u ba, ba wai karɓa ba, a'a, watan zu. In kaga an karɓi mulki a mutum, sai inda ƙarfin sai kare, duk dabarun da zai iya yayi tazarce zai iya yi, sai dai kawai a ƙwace. Wa tanzu Allah ya ci, saboda balagar Alkur'ani. To saboda haka shi Fir'auna babbar dabararsa kada mulki ya bai shi, kuma gashi an gaya masa. To shi dabara zai yi? Sai kawai ya ba da dabara, kawai duk wata mace mai ciki, in dai yar Bani Isra'ila ce, in dai ta yi ciki, a sa mata wadda za ta dinga kallanta tana tarƙibinta. Da lokacin haihuwa ta yi, in an haifi abin haihuwa, in dai namiji ne kawai a yanka shi, in mace ce a barta ba komai, saboda ai an gaya masa namiji ne zai yi mulkin. Sai ya dabara, bai san kuma idan Allah ya hukuncin abu ba sai an yi abun, ko mutane suna so ko ba sa so. Da Allah ya tashi hikima, sai Fir'auna ya dinga yanka ƴaƴaye, ya dinga yanka ƴaƴaye, sai ya zamana su Bani Isra'ila su ne masu ƙarancin gata a cikin Misra, su suke ayyukan ƙarfi kamar faskare, ala sabilil misali, ba raina sana'a muka ba, kamar ya sakwata, kamar wani aiki da na ƙarfi. Amma aiki na manyan ofisoshi na jin daɗi ƙibɗawa ne suke yi. Sai zama na yanka 'ya'yan Bani Isra'ila da ake zama na, to yanzu babu sauran fa yaran da za su zo su yi libaranci a gaban 'ya'yan ku dai wanda kuke so din na jinin gida Fir'auna, wato na kabilarsa, su za su yi aiki. To sai sake tsari, sai zama na idan shekara ta yi an yanka 'ya'yan maza na cikin Bani Isra'ila, shekara mai zuwa a ƙyale. In shekara ta zo a yanka, in shekara ta sake zagayowa a ƙyale. A shekarar da ba a yankawa, a sana ka haifi Annabi Haruna. Amma saboda Allah ya nuna ƙarfin mulki, a shekarar da ake yankan aka haifi wanda zai zo yankan, kuma wanda zai yankan mulkin a shekara aka haife shi.
Kuma aka haife shi, kamar yadda suratul Qasas ta kawo wannan, surori da yawa sun kawo wannan. A lokacin da aka haifi Annabi Musa din, mai gadin mahaifiyarsa, wato Allah ya ɗaure bakinta, ta ji tana ƙauna Annabi Musa, amma Allah ya turo mata mala'ika, a wasu faɗin wasu malamai, ko kuma wahayi ilhami aka yi mata. Wa wahayna ila ummi Musa an ardihi fa iza khifta alayhi falaqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mun yi wahayi ga mahaifiyar Annabi Musa cewa kakki damu, kakki bakin ciki, ki shayar da ɗanki, ba wata matsala. Amma idan kin ji tsoro, ka ji wani imtihani kuma, fa iza kifta alayhi falqi fil yammi, idan kin ji tsoron wato wannan jariri naki zai halaka, ki je ki jefa shi a ruwa. Kaga in banda imani, yaya ariri ta yaro ana kuma ya ce a jefa shi a ruwa? Sai fa imani. Kuma hakan ta je ta nemi wannan kafinta wanda baki ne ya sassaka mata akwatu, ya sassaka akwatin, amma ya biyo ta gida ya gane kada ba a yi ƙarfe kaza kaza. Ya zo ya gani. Saboda haka da ya zo ya ga gidan, sai ya je gidan Fir'auna zai faɗa, Allah ya ɗauke bakinsa a sau ɗaya, sau biya, sau uku. Daga ƙarshe da na ukun ma dai masu gadin gidan Fir'auna duka za su kai. An ce shine farkon wanda ya fara imani da Annabi Musa bayan Annabi Musa ya dawo daga Madina. To saboda haka dai ala ayi halin Annabi Musa haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta, haka aka jefa shi a cikin jirgin ruwa, a cikin akwatu aka jefa shi a ruwa. Shikenan su masu kamun kifi wanda suke wannan aiki a wannan korama ta Misra da yake cewa alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Saboda haka sai kalle akwatu yana sama yana ƙasa, wato suka ɗauko shi suna dubawa, sai ga mutum ne. Suna ganin mutum ne suka ce, a wannan ai kyautar sarki ce, ai wannan ya fi ƙarfin ma shi kuwa an gamu ne. Saboda haka aka kawo shi gidan Fir'auna. Ita Asiya wadda take matan nan ta aljanna wadda Allah ya ba manzon Allah ita, ana budawa daman Fir'aunan ba shi da da, sai take cewa qurratu aynin li wa laka la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw natakhizahu waladan. Wannan ai farin ciki ne da ni da kai, ko qurratu aynin li wa laka la, qurratu aynin li, farin ciki na ne wannan jaririn, wa laka la, kai kwa matsala ce gare ka. Wato wasu sun kalle Qur'anin haka, amma dai qurratu aynin li wa laka shine asalin abin da ya zama mashahuri. La taqtuluhu wannan fi'ili ne ko? Saboda haka aka waye gari shi Fir'auna yana ganin ya samu ɗa, shikenan ya samu ɗa ɗin wanda kake tsoron ne shine a gidan. Shine aka yi zamana Allah yana cewa wa harramna alaihi almaradi'a min qabl, mun ka hana shi karɓar nonon kowace mace, kowace mace Annabi Musa bai karɓi nonon ta ba. Ita kuma mahaifiyar Annabi Musa ta waye gari tana cikin fargaba, fa asbahar ummi Musa fariga, in ka dalla tubdi bihi laula arbatna ala qalbiha, haka Allah ya ce. Wa qala li ukuti yuqussihi wa basarat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Saboda haka mahaifiyar Annabi Musa tana nan dai, Allah ya ce da ita inna raduhu ilayki kuma waja'iluhu minal mursalin, mu masu dawo da wannan jaririn ne zuwa gare ki, kuma mu ɗin nan in ji Allah fa masu sanya Annabi Musa ne daga cikin manzanni. Hakan ku aka yi ma ya zama na bai sha nonon kowa ba sai ita Maryam, ba fa Maryam mahaifiyar Annabi Isa ba, sunan yayar Annabi Musa Maryam. Sai ta zo tana kallonsa ta gefen ido, ba za ta ce dan uwanta ba ne. Saboda haka ta ga bai karɓi nonon kowa ba, sai take cewa hal adullukum ala ahli baitin, kuna so in nuna muku wani gida da za su shayar da shi kuma za su yi muku nasiha, ma'ana za su yi muku rangwame da rahusa. Suka ce wani gida ne? Sai ta nuna gidansu. Shikenan aka je aka gaya mahaifiyar Annabi Musa ga wani jariri ana so ta ce a ita gaskiya mijinta bai mata izini ba kaza ka wai irin dan ajin nan ne ala gafarta mana. Saboda haka aka zo aka nuna mata Annabi Musa, tana zuwa ita ma ta bi layi, tana bin layi layi, yana zuwa tana ba shi nono, kawai sai ya kama, sai ta kawar da shi, duk dai saboda cinikin ya fada. Eh, cinikin kuma ya fada, ta kawar da shi. Saboda haka aka ce to ki zauna za a yi miki komai saboda dan sarki ne. Ai yanzu shi Fir'auna ya ɗauki wato Annabi Musa a bisa ɗansa, ai ce wannan ai ɗan sarki ne, ki zauna a nan ai muke za ta da gidan ba za ta yi zauna a gidan sarauta ba. Ai ce to ki tafi da shi, albashi kaza za a dinga yanka miki duk wata. Haka aka yanka mata kuma ta yayar da Annabi Musa. To wannan Annabi Musa daga ƙarshe bayan ta yaye shi sai ta dawo da shi gidan Fir'auna. To an ce annabi wato shi Fir'auna yana zaune akan kujera, wato akwai gemu zabgege a tare da shi, yana wasa da yara. To in yaro ya zo ya kama gemu shikenan yana jin daɗi. Annabi Musa yana label ɗin shekaru ƙananu, yana kama gemun Fir'auna sai finciko shi da kan kujera, yana finciko ya ce kai Wannan ko dai ajiyar nan ce ne ita ko shi ne ne. Sai Asiya ta ce a ba shi ba ne wannan, ai yaro ne, me ya sani? Ta a ta ce to ai ma nuna, ta ce in yaro ne a kawo dabino da garoshi, in yaro ne za a iya ganewa ai. Kaga nan wato tun da yaro ne sai ya tafi kan dabino. To shine ya tafi kan dabino, aka ce malaka Jibrilu ya kawar da hannunsa ya je ya ɗau garwashi dan a bagarar da Fir'auna. Ya wannan garwashin shine yake sa masa kaman in'ina, in ji wasu malamai, amma in'inarsa ta azaliya magana da yake da Allah ne, ba za a fassara wa kowa magana Allah da Annabi Musa ba. Shi za ka ji Annabi Musa din yana wa akhi Harun huwa afsau minni lisanan, wato dan uwana Annabi Haruna ya fi ni fasahar iya magana, maganarsa ta fi fita. Wannan garwashi ne in ji wasu malamai. To haka dai Annabi Musa ya taso har shekara 30 yayi, ya yi shekara 28 a cikin gidan Fir'auna. Kuma sai zamana ya fito irin shaƙatawa, dokin da Fir'aunan yake hawa shi yake hawa, dan sarki ne to, amma kuma mai tafiyar da sarautar Fir'auna. Saboda haka ya fito sai ya samu ana rigima tsakanin bani dan bani Isra'ila dan uwansa da kuma wani baki bidi. Shi baki bidin shi ya kasa aiki, sai ya samu bani Isra'ila ya ce dole wannan bani Isra'ila shi zai yi aiki saboda su ne wulakantattu a garin. Annan Musa ya zo raba su rigima, kace nace ko kaza hu Musa magana alai, sai kai mari ga wannan baki bide, sai baki bide ya mutu. To Annabi Musa sai ya ce rabbi gafirli fa gafara lahu, ya nemi gafara Allah. To kuma sai ake ta cigiya a ina ake kisan waye yayi. Kaga ai Annabi Musa bai kwana a gida ba, saboda haka aka baza masu bincike masu nemo yana ina ne ko shi ne ne, to ya riga ya girma. To abu yana da wani masoyi a gidan Fir'auna, sai yo sadda sadda ya gaya masa ya ce innal mala'a yatabaruna ka fakaruj inni laka minan nasiyina. Sarakunan garin nan jagora yana neman ka ruwa a jallo, ka fita daga garin nan, ni nasiha nake ma, ina kaunarka saboda kana da kirki. Shine fa kharaja minha khaifan yataraqab. Anan Musa ya fita ya tafi Madiyana, kamar yadda dai karatu ya zo, ya je Madiyana ya samu rijiyar garin suna ban ruwa, ya samu wasu 'yan mata guda biyu, ya ga sun ja gefe ba sa shiga cikin maza, sai yake cewa ma ka duba kuma qala ta'ala nasqi hatta su tarbiya wa abuna shekun khabir. Wannan da Alqur'ani ya kawo wannan. Saboda haka ya ce me yasa ba ku shiga cikin maza ku bar ruwan dabbobi? Suka ce a'a, ba ma iya shiga cikin maza sai sun gama shan ruwansu, babanmu da tijo ne. Annabi Musa a cikin wannan tafiya an ce sati guda yayi, ga yunwar tafiya ga wahalar tafiya, amma rijiyar da ake rufewa ba a buɗe ta sai ta sati, sai ya ɗauke dutsen saboda ƙarfinsa, mai ƙarfi ne. Don haka ɗaya daga cikin wato 'ya'yan wancan Annabi Shu'aibu, idan Annabi Shu'aibu ne, wasu malamai sun ce Annabi Shu'aibu ne, wasu sun ce kuma a ba Annabi Shu'aibu ne, sun ce dai wa abu na shagun kabir, tunda ila Madayana aka ce. To idan aka ce Madayana kuma Alqur'ani ya ce wa ila Madayana akhahum Shu'aiba, shi za su suka ɗauka akan wannan gurin Annabi Shu'aibu aka ce. Alayi halin Annabi Musa ya shayar da waɗannan yan mata suka koma da wuri. Mahaifin sai tambaye su yaya, suka ce ai wato wani mutum muka samu mai amana shine annabi. Wannan dattijo ya ce to da ɗaya daga ciki ta zo ta gaya masa cewa inna abiyya da uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, babanmu yana kiran ka ka zo saboda yana so ya maka sakamako cikin aikin da kai. Sai ya ce a ai mu ba ma karɓar sakamako, dan Allah muka yi. Saboda haka ta koma ta gaya babanta, baban nata ya ce wannan karatun ɗaridan ne ba da shi na fito ba, sai ku yi mana afuwa. Yau ba shi ne nazari ba, magana muke a cikin za mu shiga magana nan Musa ne. Yau abin ɗaridan ya zo, wato ya zo ne. Saboda haka sai ta zo ta ce to mahaifinmu ya ce zai saka, zai maka abincin saukar baki ne, ba wai saka ma zai ba. Domin da ya gama aikin tun da ɗan gidan saraki ne a yanda ya taso, ai wahala ta kama shi, sai sun mace wallahi ilin zai ai aikin din bishiya ya koma. Hala rabbi inni bima anzalta ilayya min khairin faqirun, ya ce Allah ina neman alkhairai. To alayi halin da ya tafi can gidan Annabi Shu'aib, a nan lokacin da ya je da yake cewa da Annabi Shu'aib, wato ya bashi labari ya ce la takamna jawta min alqawmi zalimin, babu komai. Yace inna wato uridu an hikaka hidabna tayyahataini ala an tajrani samaniya hijaj fa in atamamta asharan fa min indika. Duk dai abin ya ko aka bashi ɗaya bayan ya shekara 8 yana kiwo, ko shekara 10, sannan kuma ya dawo gurin Fir'auna. Lokacin da ya to da matarsa cikin sanyi, yana cikin tafiya sai ya ga wuta tana fafal fafal fafal, ashe Allah ne zai magana da shi, ba fa dan Allah a gindin bishiya yake ba.
Shi Allah Tabaraka wa ta'ala, wato aina ma tuwallu fa zama wajhullah, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil baba wa alal bafa wa fil ardi ilahun. Saboda haka dai ana Allah sai gana da shi, sai ya zaunar da matar tasa nan, ya ce zan je in gano wannan wuta saboda kuna jin ɗari, in samu muku wuta. Yana zuwa sai Allah ya ce ni ne Allah. Eh, ni ne Allah. Fa kalana alaka innaka bil wadi al muqaddas tuwa ko haka Allah ya ce, ya ce wa ma tarka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asai atawakkau ala wa ushidu ala ganami wa la fiha ma'ribu. Qala alqiha ya Musa, wa alqiha fa idha hiya hayyatun tas'a. Yace me hannunka? Yace sandana ne, ina dogara, ina kaɗo wata maki na kaza. Ce jefar da ita, tunda ka ce ka gane sanda, ka gane ga ka ga sanda, jefar da ita. Mu aka zo gurin manzo za mu ko jefar da komai ake. Aka jefar da sanda, sai gashi ta zama macijiya. Sai zai ya wuri shi a dawo la takab kuzaha sanu'idaha sirata halula na aka masa training. Sai aka tura shi gurin Firawuna, sai yake cewa ya Ubangiji, na yi aiki ga mutanen Firawuna, ina walamu alayya za mu fa ka ban ya katulun, ina jin tsoron kasi kaza. Yace wato rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Take kawo application ya mika Allah, akwai dan uwana Haruna, a nada shi. Allah ya ce kad utita su'ulaka, an gama kawai, shi ma annabin ne, ku tafi tare. Eh, wato iza ba ila fir'auna ko innahu daga ina qula lahu qawlan layyina la law tazakara wa yakasha. To wannan dai alqur'ani ke so ya ga mana akar mukum Allah ku ya huri da kamar yadda muka faɗo magana Annabi Musa da Fir'auna, yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ce walaqad jaa ala fir'auna nuzur. An-nuzur din Annabi Musa kenan, shine wanda muka dan taba tarihin sa kadan. Fa kazzabu bi ayatina kulliha, shi Fir'auna da jama'arsa sun karyata ayoyin nan guda tara da aka baiwa Annabi Musa. To da suka karyata Annabi Musa, Allah ya ce fa akhadnahu, sai muka danke su da azaba, akaza azizin, danka ta mai ƙarfi. Allah kenan, Allah shine al-aziz. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi walil mu'minin. Wato danka ta mai ƙarfi, muqtadirin, kuma mai iko, Allah kenan. La yu'jizuhu shay'un, wanda ba wani abin da yake gagarar Allah. Allah ya ce can da muka lissafa muku ƙarfi a cikin abin da Alkur'ani ya lissafa muku ya kukurin shawa, kun ji labarin mutanen Annabi Nuhu, sun ja mun ja mun hallaka su. Kun ji labarin mutanen Annabi Hudu, Adawa, sun ja mun ja mun hallaka su. Kun ji labarin Samudawa, mutanen Annabi Salihu, sun ja mun ja mun hallaka su. Don musamman su Adawa, ai ta suka yi man ashaddu minna uwa, wai fi mu ƙarfi, ba san da Allah suke magana ba. To duk dai kun ji. To shine abin da Alqur'ani, domin su ummi ake kiransu a lokacin. Yahudawa suna kallon Larabawa gidadawa ne, ba san karatu ba, annabta ma ba ta cikin su. To amma ashe aje musu babban annabin akai, tunda ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Manzo Allah kenan. Saboda haka amlakum bara'atun fi zubur, ko kuna da kuna wani zaman lafiya ne, ba za a yi muku azaba ba a cikin littattafai, fil kutubil ula, a cikin littattafan farko.
أم يقولون نحن جميع منتصر.
Bari dai ya kulu na su Larabawa suna cewa nahnu jami'un, ai mu mutane ne masu taron dangi, muntasir, waɗanda duk wanda muka buga faɗa da su sai mun samu nasara. Su abin da suke wa manzo Allah barazana kenan, za su yi wa manzo Allah taron dangi, kuma sun yi wannan taron dangi din a Badar. Laqad nasarakumullahu bi Badarin wa antum azilla, ko wa antumu azilla. Saboda haka su 950 suka zo a Badar, su manzan Allah mutum 313. Allah ya baki, amma Allah ya ba su nasara. To wannan taron dangin suke wa manzan Allah barazana cewa suna cewa nahnu jami'un muntasir, su mu mutane ne, idan mun yi faɗa da mutane wato masu samun nasara ne.
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Sayu zamul jam'u, da sannu za a ragargaza a wannan jam'i, wato haɗuwa tasu, wai walluna dubur, su juya suna fita a guje. Hakan ku aka yi a Badar, domin akwai wani wato wanda yake da'awar shi yana da zuciya biyu ma, yana cewa shi zuciyarsa biyu. Allah yana cewa ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi.
Duk ba wani mai zuciya biyu, Allah bai taɓa sa zuciya biyu a cikin mutum ba. Shi wani ne wanda ake kiransa Jamilu yake ne wani wanda makaranta kisarsa a nan, wanda da duka ya duka, wai shi ba yana ganin yana da zuciya biyu, amma sai ya ɗebi takalminsa ɗaya a kafaɗa ɗaya a hannu, sai ya dawo a guji cikin kafirai yan uwansa yana wai ina takalmina ne, wato wai ina takalmina. Su kansu kafirai suke ta to ga takalminka a kafaɗa, ashe daman ƙarya kake, zuciyarka ba biyu ba. In an zuciyarka biya za yi, wato gudu hana kaya kenan. To su suna yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan proud cewa su waɗanda suke karawa ne a samu nasara. Allah ya ce a'a, sai huzamul jam'u, da sannu za a ragargaza wannan taruwa, wai walluna dubur, za su juya suna guduwa. Fa huzimu, aka ragargaza su bi badarin abadar, wa nasara rasulullahi, manzan Allah ya samu nasara, ko kuma wa nusira rasulullahi, aka taimaki manzan Allah, ko bani ilmi alumi ko bani ilmi jahuli, duk ya ɗauka, ko dai manzan Allah ya samu nasara ko aka bashi nasara, dai dama abin daga Allah ne. Sayyidina Umar yana cewa yayin da wannan aya ta sauka, sai zamul jam'u wai wallun dubur, ban san ma'anarta ba gaskiya, har sai da lokacin yaƙin Badar ya zo na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya can a cikin silkensa yana karanta wannan aya, sai zamul jam'u wai walluna dubur. Kaga bara ce kenan. Duk lokacin da wasu mutane suke barazana suna ganin suna da yawa, a ragargaza su da wannan aya. Ita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta, ya tsaya na ta karanta ta a filin Badar. Fa alimtu annahu ma'ana zalika. Sai Sayyidina Umar ya ce sai na gano ma'anar wannan aya din da na ji manzon Allah yana karantawa, ashe wannan ranar ake jira. Wannan hadisi ne akhraj al-Bukhari fi sahihi an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala wa huwa fi qubbatin yawm Badr: Allahumma inni anshuduka ahadaka wa wa'adaka, Allahumma in tasha la tu'badu ba'da al-yawm. Wato wannan hadisi wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito daga cikin wannan daki da aka yi masa a filin Badar. Mun karanta a cikin sira, domin daki aka yi masa akan tudu. To annabi sai yake ta roƙon Allah, ya ce Allah in ne ma magiya, alƙawarinka gaskiya ne. Allah, idan aka hallaka mu a yanzu aka samu nasara a kanmu, to daman bautan ai kai sa a yi ma, in ka so ba za a bauta ma ba, amma Allah ka wanzar da mu don mu bauta ma. Shine ma'anar hadisin. Saboda sai sayyidina Abubakar ya zo ya riƙe sayyidina Rasulullahi, ya ji Rasulullahi, addu'an nan ai kai, ai Allah ya amsa, ai Allah ya amsa. Shine ka zurfafa ya Rasulullahi. Shi kuma zala yana tabbata a cikin wato wannan silke nasa, yana ta faɗar wannan addu'a, sai huzamul jam'u wai walluna dubur. Wannan Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin kitabu tafsirul Qur'ani, babun nan na balis sa'atu mau'iduhum was sa'atu adha wa amr, hadisi na 4875 daidai. Ibn Hajar ya faɗa a cikin sharhi yake cewa hadisin da aka rawaita daga Abdurrahman, daga Ma'amaru, daga Ayyuba, daga Ikrama cewa Sayyidina Umar ya faɗi wannan aya ta sauka ne wato a dalilin wannan yaƙi da zai zo a ragargaza su a yaƙin Badar. Shine ya ce ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda hadisi ne ya gabata. Wannan shine abin da Allah tabaraka wataala ya ce sayuhu zamul jam'u, da sannan za a rugurguza wannan taruwa tasu, wai walluna dubur, kuma su juya baya su fita a guje. Kuma hakan aka yi. Allah tabaraka wataala ya ce
بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Bal sa'atu, bari dai tashin alkiyama, mau'iduhum, za a haɗu a nan, nan ne muka yi musu alƙawari da azaba. Wasa'atu, tashin alkiyama, adaha, ita ce mafi girman bala'i kuwa, wa amar, ita ce mafi ɗaci, tana da ɗacin wato azaba a ranar tashin alkiyama.
إن المجرمين في ضلال وسعر.
Innal mujrimina, haƙiƙa kangararru batattu, ba fi dalalin, suna cikin batan su, cikin hallaka, wasu ur. Wannan su'ur din ba irin wancan ba ne, saboda jihar Qur'ani na zuwa da lugogi, sai a zo da lugogi daban-daban wanda duk suna iri ɗaya ne amma ba fasara iri ɗaya ba. Tun a cikin wato suratul Nisa'i mun ga wal musanatu wal musanatu wal musanatu, kowace wal musanatu akwai ma'anarta. To a nan wato fi dalalin wasu ur, suna cikin bata, wasu ur da kuma ruruwar wutar jahannama. Wato yana cewa laitani musairan, musairan, wato wuta mai ruruwa kenan. Wato suna cikin bata da cikin ruruwar wutar jahannama. Allah ya ce
يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
Yawma yushabuna, lokacin da za a dinga jan su ana linkaya da su, shine yushabuna, ba mai sadun ba ne.
Wato sahiba ya ja kenan a ƙasa. Can yana cewa wasbaha min al-ilmi wasbaha fi buhuril fawaid. Wasbaha din mai sinin ce irin wannan. Yawma yushabuna, ranar da za a ja su kirfin nari a cikin wuta, ala wujuhim, absa fusakunsu a lahira, wa yuqalu lahum, kuma a dinga gaya musu dan ƙurewa, ana cewa zuku, ku ɗanɗani massa saƙar, shafar wuta da zubawar wutar azaba ta sakara. Ita wuta ce ta sakara, amma jinsin jahannama ce. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Inna, mu dai, sai ce kulla shay'in, ya kawo takadimi mafuli ne. Wato khalaqana kulla shay'in ne, inna khalaqana kulla shay'in ne bi qadar, sai ake takadimin mafa'ulin kenan, kamar yadda yake cewa wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Kaga litarkabul khayla wal hamira wal bighala kenan, sai takadimin mafa'ulin. To a nan ma inna kulla shay'in, ai inna khalaqana kulla shay'in ne, hudun lamiri ne na kulla shay'in din. Inna, hakika mu, inji Allah, nunul azama kenan, kowane abu mun halicce shi ne bi kadarin, gwargwado. Allah komai a lissafai ke yin sa bi kadarin. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Magana da suke cewa shi za a tashin alkiyama, haihata haihata limatu aduna ɗin nan, wato wai awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi idha huwa ramim qul huwa alladhi anshaha wa lam yarahu bi kulli khalqin alim ɗin nan. To Allah tabaraka wa ta'ala ce a maganar tashin alkiyama, wa ma amruna, al'amarin mu na tashin alkiyama, amma kowane abu mun zo yinsa bai zama ba illa wahidatu, abu ɗaya ne kawai, kalamin bil basar, kaman kifta a ido ne, wanda ba shi yake cewa farawa da soma da bismillah. Yau wato wannan, wato inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, ko ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida. Duk akwai irin wannan ma'anoni. Shi Allah in ya tashi yin abu, to kawai kiftawa da bismillah. Wasu ba shi yake cewa kankace kwabo. Ai shi al'amarin Allah ya wuce nan. Kun din ma an kata ne dan hankali ya ɗauka. Shi da Allah ya yi nufin abu kasancewa yake kamar kiftawar ido, in ji Allah, fi sur'ati au asra'a. Kowai al'amarin aikin Allah ya fi sauri fiye da kun, ya fi kun ɗin. Ita kun ɗin an kata ne dan misali, amma kafin ka ce kun ɗin an yi komai. In ya so ya tashi duniyan nan ya komai ya hisabin, kafin ka ce kun an tashi duniyar an yi hisabin, yan aljanna mun shiga aljanna. In Allah ya so haka. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر.
Nan sai da laga walaqad ahlakana ashiya'a, kaga ainun ne, ai ashiya'a ire-iren ku kenan. Mun halakar da ire-iren ku tuntuni, fa hal min muddakir, za ku yi hankali ko ku wa'azu?
وكل شيء فعلوه في الزبر.
Wa kullu shay'in, kowane abu, fa'aluhu, wato an gama aikata shi, mun sa mala'iku sun rubuta shi, fi zubur, a cikin littattafai, wanda wannan littafi yana hannun mala'iku masu kiyayewa.
وكل صغير وكبير مستطر.
Duk komai kankantar abu da babban abu yana nan a rubuce, mustaqar, a cikin sidira an rubuta an san shi.
إن المتقين في جنات ونهر.
To maganar azaba aka yi, ƙa'idar Alƙur'ani sunna da Allah ya ɗora Ƙur'ani, in an kawo azaba a kawo rahama, in an kawo rahama a kawo azaba. To tunda an yi maganar kafirai da bala'i da za su sha a jahannama, a ja su kirira a cikin jahannama, a ce su ɗanɗani azaba wadda take matabbaciya. Sai Allah tabaraka wa ta'ala yana magana da mu'minai, to ku ba mu'minai ku kwantar da hankalinku, ba da ku muke ba, ku masu tsoron Allah ba da ku muke ba. Innal muttaqina, haƙiƙa masu tsoron Allah, fi jannatin, suna cikin aljannatai, wani harin da ƙoramu.
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Fi maq'adi sidiqin, wato a wani gurin zama na gaskiya, majalisa haƙƙin kenan, wato gurin zama na gaske, inda malikin, wato a gurin mai mulkin nan, muqtadirin, Allah shine mai iko. Su wato masu tsoron Allah su ne ‘yan fada, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace su, innal muttaqina fi jannatin wa naharin. Haƙiƙa masu tsoron Allah suna cikin aljannatu da kuma ƙoramu, fil jannata, cikin aljannatai, fi maq'adi sidiqin, a gurin wani zama na gaskiya, inda malikin muqtadirin, a gurin malikin, wato malikin mai mallaka kenan, muqtadirin mai iko. Haza fawqal janna. Shehul Islam ya ce wannan fa inda malikin muqtadirin ɗin nan, a ce ana fadar Allah, sama da aljanna kenan. Domin a aljanna ma in an shiga aljanna, Allah yana tara bayin Allah, ya taro da su, ya yi musu tambaya, me kuke so, kuna son ƙari? Sai su ɗan aljanna mu ce a tambayi malamai, su ce lalle Allah yarda ka muke nema. Sai Allah ya ce to na yarda da ku, ba zan yi fushi da ku ba har abada. Shine wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Su bayin Allah suna duba zuwa ga Ubangiji, zuci wato fusakunsu ababen yarda ne. To ita wannan aljanna wadda za a je inda maliki muqtadirin, sama da aljanna take. Aljannatu jannata ne. Shawul Islam ya ce aljanna ce, aljanna da guda biyu ce. Akwai jannatun na'imi, akwai aljanna wacce ta ni'ima, a sa dan aljanna a cikin aljanna. Sannan kuma akwai aljanna wacce wato wacce take maq'adi sidiqin inda maliki muqtadir. Hadha li ahlillah. Ita aljanna ta maq'adi sidiqin inda maliki muqtadirin, inda maliki muqtadirin, wato ta ahlul lahi ce. Allah ya samu a cikin su. Ahlul jannati fil janani, su yan aljanna suna cikin aljanna, wa ahlul lahi, na Allah ko wanda Allah ya zaɓe su na daban, fi maq'adi sidiqin, suna wato wannan guri na gaskiya, inda malikin, a gurin mai mulki, muqtadirin mai iko. Ar-Rahmanu. To wa shine surar da za ta zo ƙarshen wannan sura, sai ta yi munasaba da surar da za a shiga. Wane ne wato malikin muqtadirin? Shine Ar-Rahmanu, wadda za a shiga surar ta gobe. Kaman su wato surar da za ta zo ta fassara ƙarshen wannan sura ne, shine Allah Ar-Rahman. To Allah ya sa mu cikin rahamarsa, barmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Waɗanda suke tarawa da mu a yanzu haliyan da na nan da wanda suke kama mu a sassan duniya, Allah ya sada mu cikin dukkanin alhairin wannan wata, alfarmar sayyidina Rasulullahi. Ina mika wata godiya ga wani bawan Allah wanda ake kiransa Abu Qasim, wanda wani jagora ne a ƙasar Cote d'Ivoire. Ya nemi izini tun bara ana ta nashar wannan karatuka a can a gidajen rediyon su. Bana ma suna ta nashara shi a can. Mune musu fatan alheri, Allah ya saka musu da alheri. Wanda suka saurare mu sun ji inda muka yi kuskure, damun ba iyawa muka yi ban, an ji daidai daga Allah ne, an ji kuskure kuma daga gare mu ne. A iya taba mu akan lambar waya 070 36 23 27 21. Sai gobe insha Allah za mu dora a cikin tafsirin Alqur'ani gwargwadon abin da ya sauka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.